Turo wannan bayan sallama ya ce Allah ya ƙara ɗaukaka ya kuma ƙara lafiya tare da Alaramma, amin. Ya ce malam, dan Allah ina so a haskaka mana game da ƙarin gashi. Mata da yawa suna ganin cewa idan mace ta yi ƙarin gashi, in dai ba za ta bayyana shi a waje ba, to wai ba matsala. Sannan kuma wai gashin ai ba roba ba ne, ruwa zai shiga wajen yin wankan ibada. Don Allah malam, a mana ƙarin bayani, mun gode, Allah ya ƙara ilimi. Eh to gaskiya mu tsaya mu bi zahirin lafazi. Zahirin lafazi ya hana alwasila, ya la'anta ce ta zo. Saboda haka in dai abu wanda yake gashi ne bai halatta ta ƙara shi ba. Sai dai in abu wanda yake kamar ba gashi ba, kamar ulu wanda za ta ƙara shi ya zamanto a rinƙa ganin kamar gashi ko a kitse tare da shi, to wannan akwai saɓani. Waɗansu malamai suna gani tunda ba gashi ba ne wannan babu laifi, amma in gashi ne wannan babu wajihi da za a ce ya halatta. Kuma illar da aka yi ai ba wai dan yana hana ruwa ya taɓa shi ba ne, ba wai shine illar ba. Illar shine yaudarar da ke ciki, da kuma waɗansu sun bayyana cewa illar alama ce ta matan banza a wancan zamani. Alama ce ta matan banza a wancan zamani, shi yasa la'anta ta zo a gare su. To in ko haka ne, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'ance su saboda sun ɗauki tafarkin alamar matan banza, to ai kun ga duk wanda ya yi wannan zai zamanto ya faɗa cikin haka. Saboda haka ni wannan shine a matsayin da nake a kai dangane da ƙarin gashi. In dai gashi ne, sawa'un na mutum ko na doki ko ma wani iri ne na irin wig nan da ake sawa, bai halatta ba. Amma in ba gashi ba ne, in kamar zare ne ko ulu, to wannan nima ina ganin babu laifi in an sa wannan, wallahu ta'ala a'lam. Sannan tambaya ta biyu, malam an ce sahun baya na mata ya fi alkhairi. Malam, karatunka na yau sahu ɗaya ne na mata, kuma a gaskiya da mun ɗaga idanunmu muke hango maza. Shin za mu iya komawa can baya mu yi sahun, ko dai mu ci gaba da yin sallar mu ba matsala? Mun gode. Ku ci gaba da yin sallar ku. Inda aka ce shine inda ya zamanto babu wani shinge tsakanin maza da mata, shine a nan ake son ake cewa sahun mata ya fi alkhairi. Mun yi wannan bayani dan har da muka ɗauke shi muka yi 'yar zahiriyar mu a da, sai mu ce mata su fara sahu daga can baya. To sai ya zamanto ana tare waɗanda za su shigo, tunda sun yi daga baya ba hanyar da za a zo a shigo ta gaba. To amma da aka koma aka yi zurfin aka yi dubi da kuma maganganun malamai a kan yadda sahun masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a zamaninsa, babu wani shinge. Kamar ka ce ne a cikin wannan masallacin, ƙwarai masallacin nan da muke ciki, daga can baya sahu biyu ko uku shine na mata. To ka aika ga matan da suke gaba-gaba, sai ya zamanto kan cewa wannan zai kusantar da su ya zuwa ga maza. Nau'i ne na wato a bijirar da kansu ga a fitinu da su. Saboda haka si baya-baya shine ya fi alkhairi a gare su, aka kwadaitar da su kan si baya-baya. Amma yayin da ya zamanto kamar masallaci ne kamar wannan akwai shinge, babu laifi ya zamanto cewar an koma ya zuwa ga asali na cewa a cika sahun farko sannan wanda yake bin sa, wallahu ta'ala a'lam. Sannan wani ya ce menene falalar azumin da ake yi a kwana 10 na Zulhijja? Akwai wata falala ta daban da ake samu in aka azumci duka kwanakin? Eh, falalar shine azumi yana daga cikin mafi ayyuka mafi kyau. To in ya haɗu da kasancewarsa a rana waɗanda ayyuka suka fi soyuwa ya zuwa ga Allah, sai zamanto an samu falala mai yawa. Amma falala ta keɓantacciya ta azumin waɗannan kwanaki ba abin da ya zo sai a azumin ranar Arafa. Cewa wanda azumin ranar Arafa yana yafe shekarar baya da kuma shekarar da za ta zo. Shine abin da ya zo na falala gare shi. Amma sauran zai zamanto abubuwan da suka zo na falala akan azumin wata mai alfarma, cewa watan da ya fi azumin da ya fi alkhairi shine watan azumin da aka yi shi a cikin wata mai alfarma, da kuma cewar ayyukan da aka yi su a cikin kwana 10 ɗin nan su suka fi soyuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya addu'ar yanka za ta kasance idan zan yi wa kaina da mahaifiyata da mahaifina layya da sa ko saniya? Eh, in za ki sai ka ce idan za ka yi sai ka ce bismillah Allahu akbar, hadha anni Ka ambaci sunanka, anni fulan, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci sunansa, ya ce hadha an Muhammad wa ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka faɗi sunanka, ba ka ce hadha anni. Eh, Allah ya san ka, ya san sunanka, ya san sunan iyayenka, amma ka faɗa, ka ce hadha anni wa an walidi, wa an walidi, ka faɗi sunansa, wa an walidati, ka faɗi sunanta. To shi sai ka yanka. In ba zai iya da Larabci sai ya da Hausa. A Hassan ta an ramma ƙwarai. In ba zai iya da Larabci ba, Allah yana jin Hausa. In ji Malam Abdullahi. Sai ka ce bismillah Allahu akbar, Allah wannan nawa ne, wannan nawa ne, ni wani da na mahaifina wani da na mahaifiyata wance, sai ka ƙiƙara. Ya ake alƙunuti ta wutiri, kafin ruku'u ko bayan ruku'u? Sannan ana bayyana ta ko ina ana yi? Duk biyun an yi, ana yi kafin wutiri, ana yi bayan wutiri. Sannan kuma idan a cikin jam'i ne ana bayyanawa, amma in kai kai kaɗai ne, al'asul a cikin addu'a da mutum yake yi ya asirta. Sai dai in kana yi da matarka, in kana yin wutiri ɗin ta matarka, to sai ka ɗaukaka murya don ta ji ta ce amin. Akwai kuɗi da Moniepoint suke bayarwa cashback idan ka yi transfer ko ka sayi kati ta cikin application. Shin wannan kuɗin sun halatta a ci? Eh, wannan kamar wani nau'i ne na kiran kasuwa, kyauta ne, babu komai, ba mu'amala ce ta riba ba. Wallahu ta'ala a'lam. Amin. To sai wannan kuma, malam, ina son sanin hadisin da ya hani ga yanke gashi ko farce a goman farko na Zulhijja ga wanda yake da niyyar yin layya, saboda ƙarin hujja ga waɗanda suke kokonto ko kuma ƙoƙarin kawo ruɗani, musamman a irin wannan lokaci. Allah ya taimaki malam, Allah ya ƙara basira da tsawon rai mai amfani, amin. Eh, wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim, hadisin Ummu Salama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan watan Zulhijja ya fito, in watan Zulhijja ya tsaya kuma ɗayanku ya yi niyyar ya yi layya, to kada ya yanke gashinsa, kada ya yanke wani abu na gashinsa ko na farcensa har sai ya yi layya. To wannan hadisi na Ummu Salama ya nuna umarni ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutum ya haka, da hani kan mutum ya cire wani abu na gashinsa ko na farcensa ga wanda yake da niyyar yin layya. To wannan umarni yawa yawan malamai sun ɗauke shi ta babin mustahabbanci, mustahabbi ne kai haka, ba dole ba ne. Waɗansu kuma sun ɗauke shi ta babin wajibi, kamar yadda yake ra'ayin Imamu Ahmad da malaman hadisi sun ɗauke shi ta babin wajibi don ba su ga abin da zai hana wajabcinsa ba. To su jumhur abin da yasa suka ɗauke shi ta babin mustahabbanci saboda sun ga Annabi sallallahu hadisin Aisha cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura hadaya a je a yanka a Makka, kuma wani abu wanda yake da yake yi bai haramta a gare shi ba. So kaga wannan zahirin wannan ya nuna kan cewar wato wannan umarni da ya yi ta babin istihbabi ne, wanda yake wannan shine a ra'ayin malaman Shafi'iyya rahmatullahi alaihim, kuma nima da shi nake fatawa cewa mutum ya haka ɗin mustahabbi ne saboda aiki da wannan hadisi. Sannan wannan ya ce ina da marayu kuma suna da gida mai hayar ya yi kusan shekaru 10, yanzu sun ce ya yi ƙari amma ya ƙi, kuma ya ƙi ya tashi daga gidan. Na haka a taya mu da addu'a, har lauya mun tura amma sun ƙi amsar takardun ƙarin, muna so su tashi su bar mana gidajen. To Allah ya ɗora ku a kansu. Allah ya ba wannan ai zalunci ne, zalunci ne. In dai ba dai kun yi akadi ba ne na kan cewa duk tsawon wayannan shekaru ba za ku yi musu ƙari ba. In ba ku yi akadi ba, ba ku yi wata kontragi da su ba akan wannan, to in suka ci gaba da zama akan haka, sun zamanto sun yi ta'addanci, Allah kuma baya son zalunci.
Akramakallahu.
Na'am.
Ce kamar mutum yana da wadata, bai samu aikin hajji ba, to yana so ya samu lada, ya iya turawa a je ya ce ga a yi mar hadaya a can ba tare da ya je aikin hajji.
Na'am. Eh, yana mutum zai iya turawa a yi masa hadiya. Kaga ya Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yi shekara ta 9 da Sayyidina Abubakar ya tafi, ya tura da hadaya a je a yanka a Makka a ba ma fakiran harami, domin sadakar da aka yi a Makka ba kamar sadaka a sauran wurare ba ce. Duk da yake akwai wadata a can, duk da yake akwai wadata ba kamar nan ba. Eh?
Sadakar harami malam, akwai lada a sadakar harami. Amma kuma gaskiya ɗin kamar yadda kuka ce ne, wani lokaci wato in aka tsaya aka duba irin halin da ake ciki a nan, in aka tsaya aka duba irin halin da ake ciki, sai dai wato aiki a harami ne. Ai ana maganar ba ana maganar a wato abin da rai yake so ba ne. Irin Sayyidina Umar ya ce ya saba ma Allah a wani waje sau 70 ya fi sauƙi bisa ya saba ma Allah a harami sau ɗaya. Sallah a cikin harami sau ɗaya zai take da sallah sau 100,000. Saboda haka aikin da aka yi a can wajen ba aiki ba kamar aikin da aka yi a wani waje ba ne. Amma duk da haka kuma ta yiwu sadakar da aka yi a nan, duk da yake ba ta samu wannan ninkin ba ninkin ba, irin yayewar kunci da yayewar buƙata da za ta yi, da jefa farin ciki a cikin rai da za ta yi, duk waɗannan abubuwa. Dan Allah mutumin da watakila ya shekara guda bai taɓa cin nama ba, ga baki ɗaya lami yake ci, a ce ka zo ka ba shi rago ya yanka, ba sai ya yi sujada ba, irin farin cikin da zai shiga cikin ransa. Don aka tsaya aka duba wannan, sai a ce to watakila Allah Maɗaukakin sarki ya ba da ciyarwar da aka yi a nan ta zamanto watakila har ta fita harami, amma ba za mu faɗa ba, ba za mu ce ciyarwar da aka yi a nan saboda buƙata ta fita harami ba, kada a ce na faɗa, ban faɗa ba. Aikin harami ya fi ko'ina, amma ta iya yiwuwa a wajen Allah, wannan kuma ya koma ya zuwa ga Allah. Allah shi ne yake wannan, Allah shi ne zai yi wannan. Amma za mu iya sanin cewar akwai abubuwa na alkhairi waɗanda yake za a yi a nan wanda ba lallai ya zamanto kan cewa an same su a can ba. Allah zai mayar da waɗannan na nan su kai daidai da na can ko su fi na can, wannan ya koma ya zuwa ga Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Amma aka tsaya aka duba fuskar hikimar da fuskar buƙatar, sai a ga wannan ai kamar wajen a yin zakka ne. Ana cewa sadakar da ake cikin Ramadan ta fi sadaka ba a cikin Ramadan ba, saboda haka ake ta kwaɗayin a fitar da zakka cikin Ramadan. To idan ya zamanto kuma cewar an shiga cikin halin yunwa, wani ya ce shi ba zai jira Ramadan ba, tsananin da ake ciki yanzu yanzu zai fitar da zakkarsa, ta yi zakkar da zai fi a wannan lokacin ta fita Ramadan ɗin. Saboda haka abin yana juyawa da fiƙihu, amma ba za a ɗauki ka'ida guda ɗaya ba a ce ai a malam wane gashi ya zo ya ce sadakar da aka yi a garin Kano ta fi sadakar da aka yi a haramin Makka. A ba haka ake nufi ba. Na? Ya haɗa ya biyun, ya aika can kuma ya anan, in ikonsa ɗaya ne fa. Allahumma salli. Na? To, akwai wata baiwar Allah da take tambayar waɗansu su ne mata zamba cikin aminci, take neman Allah Maɗaukakin sarki ya saka mata, Allah ya mata, take addu'a jama'a su yi mata amin akan addu'arta, domin tana neman sakayya daga Allah jalla wa'ala akan wanda suka yi mata wannan zamba. Allah ya mata sakamako, Allah ya mata sakamako, ya mata sakayya akan zaluncin da aka yi mata. Amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka ji kan magabatanmu, Allah ka ba su Aljannatul Firdaus, Allah ka ba mu Aljannatul Firdaus baki ɗaya. Allah ka ji kanmu, ka gafarta mana, ka yafe mana kurakuranmu. Akwai mahaifiyar ɗan uwanmu Gwani Haruna ɗan Juma da ta rasu jiya da daddare a Katsina. Allah ka gafarta mata, Allah ka sa aljanna makomarta, Allah ka ɗaukaka darajarta, Allah ka haska kabarinta, Allah ka karɓi bakuncinta, Allah ka sada ta da ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai mahaifin Mustapha, ɗalibin wannan makaranta, ba shi da lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Akwai ɗan uwa Alhaji Musa wanda shi ma mai zama a wannan masallaci, ya yi shekara wajen 2 yana jinya, Allah ka ba shi lafiya.
Amin.
Akwai ɗan uwa Malam Nafi'u Baba Ahmad, sakataren Majalisar mu ta shari'a ta Najeriya da yake fama da rashin lafiya, Allah ka bashi lafiya. Akwai wani bawan Allah da yake neman addu'a kan Allah ya kula masa da al'amuransa, Allah ya kula masa da al'amuransa. Matafiya, Allah ya yassare musu tafiyarsu. Wanda akwai masu neman addu'a akan neman kariya daga dukkan sharri da masu sharri, Allah ka bashi tsari da kariya. Allah ka ba mu tsari da kariya baki ɗaya. Akwai babban limamin Tokarawa da bashi da lafiya kimanin wata ɗaya kenan, Allah ka bashi lafiya, Allah ka tashi kafaɗunsa. Akwai mai neman addu'a akan wani hali da yake aikatawa, Allah ka jibinci lamarinsa, Allah ka raba shi da wannan mummunan hali. Masu neman addu'a akan neman albarka a cikin kasuwancinsu, Allah ka sa musu albarka, Allah ka yi musu buɗi na alkhairi. Muna roƙon Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka ba mu shugabanni nagari, Allah ka inganta mana shugabancin wannan ƙasa tamu. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.